Shin kina son ki raba da dark spot? Ko shin kina son ki samu glow and fair skin? Ko shin kina son ki samu glass skin? So ku biyo ni cikin tips ɗin nan don in nuna muku yadda ake yin sa. Da farko dai wa'innan abubuwan ne muke buƙata. Zan buƙaci wato kurkur, turmeric kenan, sannan zan buƙaci black soap, shine na abun nan ɗin shi da ruwan lemon tsami. Sannan za mu amfani da rose water and glycerin ɗinmu. Ya danganta da irin rose water da mutum yake da shi, ba damuwa, duk wanda kake da shi za ka yi amfani da shi, babu matsala, sabida duka abu guda ɗaya ne. Sannan zan ɗebi turmeric ɗina in zuba kamar yadda kuka ga nake zubawa. So ya danganta da yanayin kaurin da mutum yake son yayi, amma ni ban son yayi kauri sosai. Sannan kada ku manta, shi black soap ɗin a tabbatar da cewa an yi shi yadda zai yi laushi, yadda ba zai riƙa maƙalewa a fuska ba, yadda ya dace. Kuma wajen kauri ya danganta da yadda mutum yake so yayi kauri a fuskansa. Amma but for me this one is okay, ina ga ba wani matsala. So yanzu zan apply ɗin rose water ɗina, zan adding a ciki. So kada ku manta, shi rose water ɗin ba wai an ce sai irin wannan ba, duk wanda aka ce rose water ko ma'ul wardi duka abu ɗaya ne. So kada ku manta, duk ba wani bambanci a cikinsu, kuma duk sunansu ɗaya, kawai dai different in company shine kawai. Amma duk wanda mutum ya samu zai iya amfani da shi kai tsaye, babu matsala. To kamar haka kuke gani, na riga na gama haɗin da zan yi gabaki ɗaya. Sannan sai wajen applying, mutum zai iya amfani da tissues ko kuma ya amfani da cotton ko kuma blush. So ya danganta da yadda mutum yake son ya amfani da shi, duka babu matsala, duka dai daidai ne. Ko ma hannun mutum in yana gama ya fi masa sauƙi zai iya amfani da shi. So wannan tips ɗin an fi buƙata ko kuma yana da matuƙar amfani, shi ma yana taimakawa wajen mace idan za ta yi kwalliya. So na bar ku lafiya.